Dubunnan mutane ne suka taru a babban ɗakin taro na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin ƙasar Mali, Bamako, domin murnar cika shekara guda da gwamnatin sojin ƙasar Mali ta kama jihar Kidal a hannunta. Kuma nuna rashin goyon bayansu a kalaman da Firaministan ƙasar ya yi Choguel a ranar Samdi inda ta gabata. Firaministan ƙasar Choguel ya fito ya yi wata magana inda wasu suke ganin wannan magana magana ce wadda kamar suka ce ga mulkin sojojin ƙasar Mali yake yi, inda mutane da dama suka fito suna nuna goyon bayansu na ya yi démissionner da aikin da yake yi, ko kuma sojojin ƙasar Mali su dakatar da shi a wannan aikin. Bayanin da ya sa aka dakatar da Firaministan na ƙasar Mali, akwai bayanin da ya yi wanda ya ce an ɗage ranar zaɓe, wanda a yanzu haka an ce kuma ba a san ranar da za a dawo a yi zaɓe a ƙasar Mali ɗin ba. Ya ƙara da cewa a shekarar da ta gabata, ta shekarar 2022, aka yi sinyan wasu takardu inda aka ce ƙasar Mali za ta gudanar da zaɓe a shekara ta 2024. Yanzu kuma ya fito yana cewa an ce ba za a yi wannan zaɓe a cikin wannan shekara ba. Dalilin da ya sa mutane suke goyon bayan mulkin sojoji suka ce su ba sa so a ma yi zaɓe a ƙasar Mali yanzu yanzu, a bari har zuwa gaba. Dalilin da ya sa mutane suka fito suna ɗaga takardu suna nuna goyon bayansu da gwamnatin ƙasar Mali ta tsige wannan shugaban, ba sa buƙatar shi a yanzu tunda baya goyon bayan mulkin sojoji, yana goyon baya ne a dawo mulkin siyasa domin wata buƙata ta karan kanshi. Mutane da dama sun nuna rashin goyon bayansu inda suka ce suna buƙata da a tsige shugaban firaminista na ƙasar Mali. Inda kuma a yanzu haka dai gwamnatin ƙasar Mali ta ɗauki hukuncin tsige wannan shugaba daga matsayin shi gaba ɗaya ma, tare da duk maƙarraban shi gaba ɗaya. Ofishin na firaminista an soke shi, inda aka ce za a naɗa sabon ministrori da sabon firaminista. A jiya ne wannan sanarwa ta fito daga gidan talabijin na ƙasar Mali, inda da gwamnatin ta ɗauki hukuncin dakatar da wannan firaminista, inda duka da wasu ministoci aka soke su, za a sake zaɓen wasu sabon ministoci, za a sake naɗa firaminista sabo da wani sabon ministoci a cikin ƙasar Mali ɗin. Mutane da dama sun nuna goyon bayansu a wannan mulki na sojoji a ƙasar Mali, don haka suka ce ba sa buƙatar a gudanar da zaɓe a wannan lokaci ƙanƙani, suna buƙatar ƙasarsu ta ɗau hanya ne a saita ƙasarsu kafin a dawo mulkin dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuka sani dai, dimokuraɗiyya a yanzu dukkanin ƙasashen Afirka masu son ci gaba sun gane da mulkin dimokuraɗiyya ba zai taɓa kawo musu ci gaba ba a ƙasashensu. Don haka suke ba Assimi Goita goyon baya 100% na wajen ganin an kawo musu sauyi a cikin ƙasar Nijar. Dama mutane da dama sun san a ran wannan abu zai faru a cikin wa'innan ƙasashe na AES. Dalilin da yasa aka ce wannan abun zai faru, kamar yadda kuka sani, sauran wata 2 wa'adin da ECOWAS ta ba da na tabbatar da wa'innan ƙungiyoyi sun fita cikin ƙungiyar ECOWAS, ko kuma mu ce muku wa'innan ƙasashe guda uku na AES sun fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Sauran watanni 2 shekara guda ta cika akan wa'adin da ECOWAS ta ba da. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya ECOWAS ta fito ta ce za a tura mata, idan ƙasa tana son fita daga ECOWAS, za a tura mata takarda ne a rubuce a hukumance, ba da baki ake fita wannan ƙungiya ba. Haka kuma wannan ƙasashe guda uku na AES suka rubuta wannan takarda suka tura a ƙungiyar ECOWAS. Yau dai wannan takarda ta samu wata 10 da tura ta ECOWAS. Saura watanni 2 wannan takarda ta tabbata da wa'annan ƙasashe sun fita daga ECOWAS. Duk da su a nasu ra'ayi wannan ƙasashe sun jima da fita da ECOWAS, don dai cika umarni ne ko kuma don kuma bin ƙa'ida ne suka tura wannan takardun. Nan da wata 2 zai tabbatar da lalle wannan ƙasashe na AES sun bar wannan ƙungiya ta ECOWAS a hukumance. Amma abin da mutane ba su sani ba, mutane da dama sun san da wannan abu zai faru.
Amma kuma wannan ƙasashe na ECOWAS na ƙungiyar AES za su gamu da ƙalubale kala-kala. Wasu ma suna tunanin irin wannan ƙalubalen ne domin wannan ƙasashe na ECOWAS da masu goya musu baya kamar su ƙasashen Faransa, Amurka ba za su taɓa barin wannan abu ya faru ba salin alin. Don haka abubuwa za su yi ta faruwa a cikin ƙasa kamar yadda ya faru a ƙasar Mali. Ga shi dai Choguel an san shi minista ne kafin a kafa AES, yana cikin ministoci masu jajircewa wajen ganin baya goyon bayan mulkin demokrasiyya, yana goyon bayan mulkin sojoji ne, yana ba sojoji gudunmuwa sosai wajen ganin sun kawo sauyi a cikin ƙasar Mali. Ƙanƙanin lokaci aka ga Choguel ya juya yana magana a dawo mulkin siyasa, inda wasu suna zargin wannan Choguel ɗin an ma saye shi ne da maƙudan kuɗaɗe ƙasashen ga na Turawa domin ya kawo cikas a cikin tafiyar mulkin sojoji a ƙasar Mali. Dama irin wannan abubuwa an sa ran za su faru, an san da kafin a ƙare wannan wata 2 za a yi ta kawo ruɗani a cikin tafiyar mulkin sojojin ga a duka ƙasashen ga guda uku. Allah Ubangiji dai ya sa hakan shine ya fi zama alkhairi ga waɗannan ƙasashe guda uku, musamman ma ƙasar Mali, Burkina da ƙasashenmu na Nijar. Tabbas mutanen ƙasashen nan sai sun yi haƙuri, don cikin 'yan watannin nan za su yi ta ganin abubuwa kala-kala wanda bai kamata ba ma a ce suna faruwa a cikin ƙasar Nijar. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa kan waɗannan ƙasashe. Allah Ubangiji ya kawo mana sauyi da muke buƙata a cikin waɗannan ƙasashe na AES. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi.